Zai yafe miki. Kin yi zina, zai yafe miki, amma illan yana nan kuma a mahaifanki yana ɗiga. Saboda haka duk abin da kika zaki a rayuwa, ki guji zina. A musulunce zaki iya yanzu wasu su tare ki. Idan wasu suka tare ki yanzu, sai su gaya miki cewa yanzu da suka tare ki, misali za suna so su kashe ki, sai aka ce ki furta wani kalma. Kalman nan zai iya fitar da ke a musulunci. Sai saɓanin ranki, sai kika furta wannan kalman, kin fita. Allah ya san kin faɗa wannan kalman ne don su ki cece ranki, amma abin da yake zuciyanki ba haka ba ne. Amma banda zina, ba yanda za a tsoratar da ke da zina, ki yadda a yi zina da ke, saboda ko za ki yi wa al'umma illan da ba zai fita ba. Amma yanzu idan kuka duba zina, da wallahi a ƙauye yana wahala a yi zina a ƙauye. Yanzu ba 'ya'ya mata ne suke zina ba, ba 'yan mata ba, ba zaurawa ba, har matan aure su ma zina suke. Ta yaya za ki mahaifan da kika ɓata shi, kika lalata shi, ta yaya za a yi wannan mahaifan ki ɗauka ki ce za ki haifi 'ya na gari da wannan mahaifan? Kin san kin yi wa kanki illa, kin yi wa al'umma illa, kin yi wa danginku illa, kin yi wa musulunci illa. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da za ki gane shine Allah da kansa ya ce mana la taqrabu zina, kar mu kusance zina, kar mu kusance zina. Ke uwan kenan ake baki wani da za a aure ki, ki tabbatar da kin tsaftace rayuwarki, kin tsaftace kanki, kin gane cewa ke mace ce wanda ake jiranki, zaki haifi 'ya, zaki haifi 'ya'ya, walau maza ko mata. Idan kika zamanto kina alfahari da irin yanda kanki yake, to zaki ba da tarbiyya kanki tsaye. Ba za ki ɓoye a ɗaki kina kuka kina cewa, "Oh, ni yanzu ya rasa ma yanda zai, ni ma faɗa na yi kaza, ni ma faɗa na yi kaza, ni ma faɗa na yi kaza." Mun gane wannan? Saboda haka mu duba mu gani neman ƴa daga bayan wannan, dole ki zamanto mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dolen ki. Ta yaya zaki uwa ki zama mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Uwa dole ki zamanto mai sallah akan lokaci, because ke ce zaki ba wa ƴaƴan tarbiyya. Dole sai kin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kina da ilimin addini, kina da ilimin zamani daidai gwargwado. Ko da baki je makarantar ba, kin nema wani ilimi da kika sani. Yanzu da yawa iyayenmu da suke zaune nan da kakanninmu da suke nan gurin, wannan wayan ai ba makaranta suka je suka koyo ba, amma suna da ilimin sa. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, dole kina da ilimin rayuwa, ki gane wasu abubuwa da yake faruwa a cikin environment ɗinki, ki gane shi. Ba wai zama zaki ba, irin wannan karatu da ake yi na daki da jahilci, ki dan nema ko dan sunan ki kin ya rubuta ba kin sani. Muna ganewa? Ilimin addini kin gane, kin san suturan da zai ishe ki sallah, kin san yanda zaki je bayan gida ki tsarki, kin san zaki shiga bayan gida da wannan kafan, ki fita da wannan kafan, kin san addu'an bacci, kin san da za a karkada gado. Duk wayan nan kin sani, saboda ke uwa ce mai ba da tarbiyya. Idan ba ki da shi, ba za ki ba kowa tarbiyya ba. Wata rana Sayyidina Umar yana ran gadi. A lokacin da Sayyidina Umar yake Amirul Mu'minin, yana fita da daddare ya zaga, ba za a san ya fito ba, sai ya fita ta zaga unguwa, yana bin ƙofa ƙofa mutane, yana shiru, yana jin me ake faɗa a wannan unguwan. Wata rana ya fita ran gadi da daddare, sai ya zo ya samu wani gida. Wannan gidan da uwa ne da ya suna magana, uwa da ya suna magana. Sai ya buɗe baki, sai uwar sai ta ce mata, "Ki ɗebo ruwa." Suna sai da nono ne, sana'ar nono suke yi. Mun gane wannan? Sai ya ce, "Ɗebo ruwa." Sai uwar ta ce mata, "Ɗebo ruwa ki kawo mu ƙara a nonon nan saboda yawa." Sai uwar ta ce, sai yarinya sai ta ce mata, "A'a, Sayyidina Umar ya hana wannan abin da kike so mu yi yanzu." Daga ita sai yarta a cikin ɗaki, dare ne, daga sai Allah Ubangiji mahaliccin su yake kallon su. Su ba san Sayyidina Umar yana waje da mutane ba, ba sani ba. Mun gane wannan? Sai ta ce mata, "Ki je ki ɗebo da Allah, idan Sayyidina Umar ya ce Allah ya hana irin wannan." Sai ta ce, "Idan Sayyidina Umar ya hana, idan Sayyidina Umar na nan ne, Sayyidina Umar na kallon mu ne? Ki tamki je ki ɗebo ruwa da Allah mu je mu zuba, Sayyidina Umar na kallon mu ne?" Sai yar sai ta ce mata, "Idan Sayyidina Umar baya ganin mu, ubangijin Sayyidina Umar yana kallon mu." Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan matan aure ne ko ba matan aure ba? Matar aure ne ko ba matar aure? Me yasa matar aure? Saboda ko ta san Allah, za ta kiyaye abubuwa da dama. Saboda haka wannan uwa ce mai tarbiyya. Sai na Umar da zai fita, sai ya ce a ɗauki a bi alama a wannan gidan.
Washe gari ya tura wanda suka zo tare, ya ce ya koma gidan ya je ga su waye a gidan. Ya koma gidan ya ce babu namiji a gidan. Ya ce wanda yake suke gidan kawai da uwa ne da yarta. Ya koma ya gaya masa, sai kira 'ya'yansa maza, ya ce wanda yake bukatan aure a cikinsu ya je gidan, ga gidan da zai nemi aure, ya je ya nemi aure a wannan gidan ya aura, saboda ko akwai tarbiyya a wannan gidan. Ya ce da shi ba don baya bukatan aure a lokacin ba, ya riga ya tsufa, da shi ne zai aure ta ma ba su ba. Ke yanzu da ke zaune, in an aike ki makaranta, za ki zo yanzu kina nan a gida, kin je kin saba sata, an auro ki barauniya, nonon barauniya, yarki ta sha nonon barauniya, dole ta zama barauniya. Muna gane yadda matsala take? Nonon yariyan ki ta zauna mahaifan zina, ki haifo mazinaci an baki sa'a ba. In kin yi sa'a kuma wataƙila a yaran in kina da 10 a cire guda ɗaya, wai ya zubula. Allah ya tsare mu da wannan masifa. Mun gane wannan? Abin da nake nufi shine dole mu zamanto masu tsara kanmu, masu tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, masu kiyayewa da sanin ilimin zamani, saboda irin wayannan waya yanzu da muke da shi, idan mun ce za mu sake ba za mu nemi ilimin ba, to tabbas wasu da wannan ake zina da su a gida, kina zaune baki sani ba. Muna ganewa? Zina da kika sani, a zo a ɓata miki yara, kina zaune akan wannan wayan kina zaune. Da in an zo ƙauye ana gani kamar an tsira, saboda tarbiyyan ƙauye ba irin na birni ba, saboda ana da kunya. Amma yanzu abin da ake a ƙauye wallahi ba iya birni. Abin da ake a ƙauye yanzu wallahi ba yin sa a birni. Mun gane wannan? Yawa, ya kamata ki gane wannan. Abin da ya biyo baya, a uwa da za a zaɓa, sai ki kula da biki. Ki kula da biki. Because biki, idan baki nema ilimin biki ba, shi yasa ko da kika ji an ce talabul ilmi farizatun ala kulli muslim wal muslimati, neman ilimi farilla ne akan kowane mace, kowane namiji da mace, farilla ne, dole ne. Kar ki zauna ki ce wai kin tsufa baki iya ba. Wallahi kina zaune baki iya ba, kin yi wa kanki illa, kin yi wa abin da zaki haifa illa. Mun gane wannan? Wallahi ba macen da za ta ba da gudumawa al'umma ba ta da ilimi, ba zai yiwu ba. Ilimin kuma kina yi ilimin kina tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kowane ilimi, ko sana'a kike yi, idan sana'a ne dole ki san wanne ne halal, wanne ne haram. Namijin da za a aura miki, kamar da nake faɗa, ba fa namiji ba ne wanda zai iya kawo akwatuna. Ke da kike ɗaukan akwatuna ya zame miki mai mahimmanci, mai kima, mai daraja, ki sani ba shine ba. Akwai albarka, Allah shine mai arziki. Duk arzikin da kika ga mutum yana da shi yau ko an baki aro ne, wallahi aro aka baki, dan ba arzikin ki ba ne. Ki gaya min wanda ya taba mutuwa aka kwantar da shi a kabari, aka ɗebo akwatunan kuɗinsa, aka je banki aka kwado kuɗin gaba aka zo aka sa. Da kuɗin naki ne, da kuɗin naki ne, magada ba su samu ba. Haka ne ko baka ba ne? So kuɗin aro ne. Abin da kika yi da shi, yadda aka ce ki bi da kuɗin, yadda aka ce ka bi da kuɗin, shine abin da mutum zai samu kawai a cikin kuɗin. Mun gane wannan? Saboda haka idan kina ganin mai kuɗi ne shine mafita, akwai matsala. Kuɗin kuma ki sani cewa duk wanda ya ci haram, jikinsa da fatansa ba inda ya cancanta ya ci sai wuta. Yanzu ana cin haram, a sha haram, a yi sutura da haram. Mijinki kin san ɓarawo ne, kin san mai caca ne, kin san kuɗin ruwa yake yi, yake ci, kin sani. Amma sai a ce ya za a yi, saboda ɗan uwanta ne, haka za a ɗauka a bata, haka za a ɗauka a bata, haka za mu je mu ɗauka, haka sai ki gana baka ka je ka zauna. Kin sani an ce ai bincike a musulunci kafin a ba da aure. Lokacin da aka je maganar bincike, za a ba da maganar aure, a yi bincike, sai a ce a baƙin ciki ne da hasada dan an gan shi da kuɗi. Ba ka ba ne ba? A ba za ki faɗa ba ai. Ko ke kuma kina zaune, gwara ki sani ki je ki faɗa. In an tambaye ki, ki faɗa. Idan sun ɗauka oho, in ba su ɗauka ba oho, ya rage nasu. Amma dai kin faɗa. Mun gane irin wannan? Mun gane irin wannan? Na'am. Sai a zo bayan an zo an ɗaura aure, an yi, muna maganar biki. Bikin ya zamanto biki ne wanda musulunci ya tsara, al'ada kuma wanda musulunci ya yarda da shi. Shi yasa duk bikin da zaki ki riƙa nema ana baki malamai ga nan gurin na masallatan ko ga masallatan ku, ga malaman ku a gari. Me za ku yi? Ku kira su, ku zo ku tambaye su, ƴata za ta yi aure, me da me da me da me? Idan shi malami bai sani ba, ya nemo malamai mata, a buɗe a gani, a buɗe class ko wata wata, yau za a zo wata ko kwana 2, kwana 3, sai a samu a zo a yi wani lecture, mata su taru kamar haka, a musu lecture akan aure, akan biki, a gane yadda ake. In aka zo yan wannan watan aka aurar da su, yan wata mai zuwa in aka zo za a aurar da su, su ma a sake yi. Don Allah za a riƙa samun matsala? Tun ba a yadda, tun ba a ganewa, har a zo a fara ganewa, ana cewa kai mu alhamdulillah unguwan Kana wannan mun gode Allah, yanzu ƴaƴanmu in za a yi biki ga kalan biki.
Mun je wani ƙauye can wata rana, muka je, suka ce da ni wani lecture mai kama da haka, suka ce su anguwarsu karkab, a wannan ƙauyen karkab ba a party, walima ake yi. Wallahi tallahi, suka ce su karkab ba wacce za ta yi aure a mata wani kiɗi ko wani waye, su walima suke yi. Ai abin sha'awa ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To abin da nake so ku gane kenan, yarinya za ta yi aure, dole sai kin zauna kin tambaye ta haila, kin tambaye ta waye waye a matsayin uwa. Idan an zo addu'a, ke da zaki zo ki aure da ita, ba fa diplom ne a gaban ki ba, ba diplom ne a gaban ki ba. Sata ta tsaya, sata ta tsaya a gaban ki ta yi wanka, wanda yau in Allah da zan koyar da wankan, tunda tarbiyyar mata ake yi. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Da yawa ba su iya ba, kuma ba za a karantar da su ba, saboda uwar ma bata iya ba. Wata uwar ta iya, ce tana jin kunya, ba za ta yi ba. Mun gane wannan? A gaya mata yaya jinin haila yake, a gaya mata ya ake tsaftace haila, a gaya mata me za ta kiyaye, a gaya mata illan mace idan tana haila. Duka wannan sai an gaya mata. Eh, za zo ta yi, za ta yi wannan, za ta yi aure kenan fa. Misali, idan za ta zo, an zo an ɗaura auren, ta zo ta shiga gida, in ta shiga gida an zo an ɗaura aure, in za a yi mu'amala, duk wannan kina tanadi ne na haifan ƴaƴa na gari. Haka ne, in an zo mu'amala, mai addu'a ake in za a yi mu'amala, sai an koya. Za ki tafi auren tukunna, in za ki tafi auren dole a koya miki. Miji fa idan ya zo ana sallah raka'a biyu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana riƙe goshi ana addu'a. Dole mata su iya wannan addu'an, saboda idan namiji ya zo miki bai iya wannan addu'an ba, za ki tunatar da shi. A za ki tunatar da shi. Amma kin zauna ga mahaha, ke ma baki sani ba, kin ce maza ne suke yi, baki tunatar da shi ba, ya zo haka ba komai ba komai, ba sidiri ba sadada, ya zo, ta yaya za a haifi 'ya'ya na gari? Mun gane wannan? Eh, zai kama goshinta, ba za a yi sallah raka'a biyu ba, zai kama goshinta zai addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayha. Za a zo a yi mu'amalan auratayya, zai gaya mata, dole a gaya, ba wai ya zo ya tara abokanai a window, irin jahilcin nan da ake, ya tara abokanai a window, a bashi magani ya sha kamar zai mutu, ya zo ya kusa kashe yar mutane, jini na kwarara kamar za ta mutu, sai a ce an same ta budurwa. Ba fa irin wannan haukar ba. Mu'amala sirri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana. In an lokaci ya ba mu, za mu yi magana kuma inda ake duba cututtuka wanda yake bata al'aura, wanda idan cuta ne, wallahi mu da yawa ba 'yan iska ba ne, cuta ne yake buɗa su. Maza ba su da wannan ilimin, mata ba su da wannan ilimin, sai a bi ƙauye karkab ai ta yawo ana kaɗa ganga, a ce 'yar iska ce, karuwa ce, ai ta yawo, saboda ba san ilimin ba. Mun gane wannan? Wannan shine kaɗan daga cikin yadda ya kamata a aure mata na gari da irin abin da ya kamata a kula a kanta. A'a, an same ta tana ɗan karatun Alƙur'anin ta, idan izu 2 ne mai kyau, in izu 1 ne mai kyau, in 10 Allah ya bata mai kyau, 5 ne mai kyau, ta iya girki, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, ta iya ɗauke wari a cikin ta, wayannan duka sai ya aurar da ita. Kin ga wannan matan ta fito daga iyaye da suka san menene, sun ba da ita aure, ita ma domin ta gyara mahaifanta, za ta haifi abin da zai taimaki al'umma. Na biyu ko kulawa da 'ya'yanta mata da ilimi na musamman. Bayan an ɗaura miki aure, sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake ki, sai kika haifi 'ya mace. Da kika haifi 'ya mace, lokacin da kike da cikin nan akwai abubuwan da ya kamata ki riƙa kulawa. Wannan ina bayar da wannan darasin kawai mu ce kawai a tarbiyyar 'ya'ya ni ya fi mun da a ce 'ya'ya mace, sai in concentrating akan mata. In na maza ma sun shigo kaɗan, in ɗan yi kaɗan ko tunda 'ya'ya ne duka, ni zai fi mun. Now, idan lokacin da kike da ciki a matsayin ki, a kafin ki ciki, ki sani idan kika yi sallah tun yanzu, ko 'ya'ya ne kike da su, in zaki musu addu'a da safe, ki dinga ɗaga hannu ku yi addu'a: Allah Ubangiji ya baku mazajen aure na gari da matayen aure na gari. Allah ya tsare ku daga sharrin zina, luwaɗi, maɗigo. Allah ya sa ku zama masu gaskiya, masu amana. Allah ya raba mu da mu da ku baki ɗaya, raba mu da ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riyar, shirka, annamimanci, gori, rowa. Allah Ubangiji ya ba wa babanku ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal.
Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda ba su da ikon ci da sha Allah ka hore musu, masu ƴaƴa Allah ka raya musu, wanda ba su da ƴaƴa Allah ka ba su, hatsarukan rayuwa Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah ka ba mu ikon yi wa ƴaƴanmu tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. Allah ka sa mu tashi da kalmar la ilaha, mu mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu tashi da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki koya ƴaƴanki ana addu'a, wata ranar za su fita, zauna ki musu nasiha, ku ji tsoron Allah, abinda muka baku shine namu, ku daidai gwargwado, kar ku je dan wani lalacewa, ki je kwaɗayi wani ya lalata ki, waye waye. Muna gane wannan? Idan aka zo, bayan kika zo kika samu kika yi wannan, kullum kina addu'a ba, sai kika zo zaki zo kin yi ciki. Da kika yi ciki, akwai abubuwan da ake so mata mai ciki ta riƙa ci. Misali, muna ganewa, wannan mata kullum kina addu'a Allah Ubangiji ya sauke ni lafiya. Idan aka kin samu ciki, ba za ki bar kina tofe tofe a unguwa, yaran yanzu da rashin kunya. Lokacin da kika samu ciki, abinda zaki shine sai ki fara tofe tofe a unguwa, kowa ya gan kina ciki. Ni wallahi gauta nake so, duk kowa da kwarkwata da wani jariri da aka haife shi a unguwa sai ya san kina ciki. Tsabaragen bamu da kunya. Kina nan kina tofe tofe, su baba ki suna nan ma baki da kunya, kina ta tofe tofe. Muna ganewa? Idan mace tana da ciki, kina ganewa, ki zamanto kina addu'a Allah Ubangiji ya tsayyaba abin da yake cikin ki, Allah ya sauke ki lafiya. Idan likita ya ce kina da ciki, ki je ki sujudu shukur, ki sujada, ki gode wa Allah da ya baki wani sujadan godiya wa Allah, domin wasu suna nan da yawa ba su samu ba. Ke da Allah ya baki, sai ki roki Allah subhanahu wataala ya baki ikon yi wa wannan cikin tarbiyya. Akwai kaman zuma, mun gane, akwai zuma, akwai habbatu sauda, akwai su man zaitun, duka wannan mayuka an fi son a sha su lokacin da kike da ciki, saboda idan garin ne wata jikinta bashi da ƙarfi, garin habba ko garin hulba zai iya zubar da cikin. Mun gane wannan? Zai iya zubar da cikin. To lokacin ke a matsayinki na ƴa mace a wannan yanayin, abin da zaki shine kina da wannan cikin, muna ganewa, zuma, zaki samu zuma da man habba da man zaitun, ko ki tofa ayatul shifa a ciki, Fatiha, qul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da amana rasulu a tofa a ciki. Ciki wata 1 zuwa wata 4, a sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Ciki wata 4 zuwa 7, ki sha cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Ciki wata 7 zuwa 9, ki sha cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Kowanne in kika sha, kar ki ci abinci sai bayan awa 1, amma na daren sai kin gama cin abincin dare, in zaki kwanta sai ki sha na daren, shine na ƙarshe da dare. Amma na safe in kin sha, kar ki ci abinci sai bayan awa 1. Da rana ma in kin sha, kar ki ci abinci sai bayan awa 1. Da daddare kuma in zaki kwanta bacci sai ki sha. Mun gane wannan? A kayan da zaki tafi aihuwa, ki nema dabino. Dabino nan da zaki nema ki sa, ko ɗanyen dabino in akwai, in busasshe ma ki nema ki sa. Mun gane wannan? Sai ki ajiye. Idan kika ajiye a kayan aihuwanki nan da za a tafi, kina tanadi da ke da mijinki, ku zauna ku nema ma 'ya'ya suna na gari da za a sa wa yara. Suna na gari da za a sa wa yara. Mun gane wannan? Ba sunan da za a je ana faɗa baki san menene ba. Muna gane wannan? Muna ganewa? Akwai wata rana Sayyidina Umar kuma yana zaune, wata rana sai wani ya kawo ƙaran ɗansa. Ya gaya masa, ya ce ga abin da ɗan yake masa, ɗa ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza. Sayyidina Umar ya ce a je a ɗauko ɗan a kawo. Aka je aka ɗauko ɗan na aka kawo. Lokacin da aka ɗauko ɗan aka kawo masa, sai wannan yaron, sai wannan ba mai ne, sai wannan yaron, muna ganewa, sai ya zo sai ya ce masa gashi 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 abin da babanka ya faɗa. Sai ya ce yana da tambaya. Iyaye ne suke da haƙƙi, su iyaye kawai su ne kawai suke da haƙƙi akan 'ya'ya, ko 'ya'yan ma suna da haƙƙi akan iyaye? Sai ya ce iyaye suna da haƙƙi akan 'ya'ya, 'ya'ya ma suna da haƙƙi akan iyaye. Sai ya ce menene haƙƙin 'ya'ya akan iyaye? Muna ganewa? Sai ya ce a aura musu uwa da uba na gari. Hakki ne na 'ya'ya, hakki ne na 'ya'ya a nema musu uwa da uba na gari. Abu na biyu, a sa musu suna, suna na gari. Muna ganewa? A sa musu suna, suna na gari. Abu na uku, a ba su ilimin addini. Muna ganewa? Wallahi duk ɗan da baki masa wannan ba, ɗan da babansa bai masa, yaya ne wanda za su kai ƙaranki ko ƙaran babanki gaban Allah ranar gobe kiyama. Yara fa za su kai ƙaran iyayensu. Ayan Allah na ce yawma la tanfa'u malun wala banun Illa ma atallah bi qalbin salim. Ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani kowa ba wallahi. Wannan kafafa da ke ainihin yara na sun fi kowa unguwa, mu ne masu dukiyan nan, mu da waye. Wallahi masifan da yake kai da za a tsaye da ke a kai a tambaye ki ranan, a tsaye da mijinki a tambaye shi akan ranan, yana da yawa. Mun gane wannan? Wayannan abubuwa guda uku dole a kula da su akan yara. Bayan nan, wani abu da zaki duba, kin zo in kika zo aihuwa, kin zo an kai ki asibiti zaki aihu, ana tofa su ƙarshen Suratul Hashir a cikin ruwa a tofa, ana Suratul Mulk a ruwa a tofa, ana yi. Wasu ma sun ce ana iya rubutawa, a rubuta a wanke a ba mata mai naƙuda ta sha. Muna ganewa? Muna ga duk waɗannan addu'a ne na naƙuda. Muna gane wannan? Zaki zo ne kina roƙon Allah a lokacin da kike naƙuda, lokaci ne da Allah Subhanahu wataala yake karɓan addu'a. Saboda haka zaki addu'a wannan lokacin, Allah Subhanahu wataala ya sauke ki lafiya. Allah ya bamu ikon yi ma yaro ko yarinya ne, yaro ko yarinya, Allah ya bamu ikon yi musu tarbiya, tarbiya irin na addinin Musulunci. Allah Ubangiji ka ɗayyaba nono na, ka sa nono na ya zama mai ruwa da zan iya shayar da 'ya'yana ba mai cuta ba. Allah na roƙe ka. Duk wannan addu'a mata da yawa suna yi ne ba sa yi. Ya ce mata ta wani addu'a kan nonon ta, wallahi ba za ta yi ba. Sai ki zan zo ana cewa wallahi nonon ba maiko, a nonon ba kaza, a nonon ba kaza. Ana ce bara sai ya kamata ki addu'a, ba za ki ba. Mun gane wannan? Allah na roƙe ka, yanda na shiga asibiti na sai ki roƙa, idan wannan yaron da yake ciki na ko yarinya mai fita ne, Allah ka bani naƙudan nan cikin sauƙi. Ya Allah, idan ajali na ne, Allah ka ɗauki raina cikin imani. Allah na roƙe ka, ka sa in yi mutuwan sauƙi, ka sa in mutu ina mai kalmar shahada, ka sa kaza kaza. Ki ta roƙa. Kina naƙuda, kar ki ɗauka kawai zaki ta wayyo wayyo. Ana zuwa, wata idan ta je ma a gida za ta aihu, bara a ce mata komai ba, saboda ita ma unguwan zoman bata iya komai ba. Za a ɗauki muciya tuttura mata a baki, a ta mata tsaya a gwiwanki, kaza kaza, ai ta maganganu wani iri, addu'a ba komai ba iya ba, haka za a je a yi ta yi. Wata ma a wurin za ta zo ne da mummunan ido. Saboda haka yana da kyau idan mace za ta yi tana naƙuda, ko jini na zuba a jikinta ko ruwa, ta yi alwala. Ana son mace ta yi alwala, ita da kanta ta karanta Ayatul Kursiyu, ita mai naƙudan da kanta ta karanta Ayatul Kursiyu. Idan Suratul Mulk zaki yi, ki karanta Suratul Mulk, sai a baki sai ki sha. Suratul ƙarshen Suratul Hashr, ayoyi guda uku na ƙarshe, a tofa shi a ruwa, zaki iya sha. Muna ganewa? Muna ganewa? Kin zo kin haifi yaron, mun faɗa suna ko? Idan namiji ne, idan aka yanka mishi raguna biyu, ke kin saba haifan mata, yana yanka abun yanka ɗaya, wannan ta haifi, an haifi, an yanka guda biyu, kar ki ɗauka an cuce ki, ba cutan ki aka yi ba. Shi yasa ilimi yana da daɗi. Da kin je kin nemi ilimi, yaya ake haihuwa, ya ake sa sunan yara, wani irin suna ne, mai fasara suna kaza, ya kaza kaza, da kin ga duk wannan baki faɗa ba. Abin yanka nawa ake yankawa ba za mu yi taba tambaya. Yanzu misali, idan za a je yanzu za a yi zaɓe, za a yi zaɓe ko, da yawa daga cikin ku babu wanda ta zo ta ce voters card me ake yi, wa ya kamata in zaɓa? Ke ki zauna ki gani me kike neman quality ki a rayuwa, ki nema cancanta da zaki nema a rayuwa, me kike so, me matsalolin wannan ƙauyen, irin wane namiji kuke so ku nema. Ba kawai za a zo a baku taliya ku karɓa, a baku kuɗi ku karɓa ba. Ku tsaya da yancin ku. Na rantse da Allah zaki tsaya gaban Allah. Kwana nawa ne taliya zai miki? Saboda ba mu san ilimin ba, komai sai an danna mu, a gaya mana ƙarya. Yanzu misali, akwai wani ɗan gida, ɗan unguwan Kanawan nan, yana so ya yi zaɓe. Haka ne ko? Yana so ya yi zaɓe, amma bai ya daɗe ba ku taɓa ganin shi a unguwan Kanawan nan ba, sai ya daɗe. Sai an zo zaɓe sai ku gan shi yana dariya yana raba taliya. Wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Ya za yi mu zaɓe ka? Akwai ƴan uwanka a nan, akwai musulmai ƴan ka taɓa zama, kakanka ya zauna, ƴan uwanka sun zauna, baka taɓa zuwa ka zo ka duba ba. Sai zaɓe ya zo sai mu ga ka da babbar riga da mota ka zo ka fito Abuja. Mu ne ƴan iska nan? Ashe ƙuri'ar mu yana da amfani? To ire-iren haka ne. Abin da nake nufi da yasa na kawo wannan shine nake nufi akan goyon 'ya'ya, dole sai kin nemi ilimi, in baka ba za ki iya ba. Za ki je asibiti, ko nono za ki ba wa yaro, za ki ga ana nuna miki yadda za ki sa yaro ya zauna, ilimi ne. Haka ne ko? Haka ne? To wannan kenan. Bayan kin zo, in aka zo ranar suna, a ranar ake aski. Aski kuma ana weighing, a bada wannan kuɗin askin, ana weighing, a ɗauki gurin aski a baya. A baya muna jin Hausa suna cewa ga kuɗin aski ko? To yana da kyau a ba wanzami kuɗin aski mai mutunci da kima. Da in aka weigh, ana sa gashin yaro ko yarinya, sai a sa shi abin da ake gwada gold, abin da ake gwada a scale, yawa, ana sa shi akan scale, abin da ake gwada gold ko ake gwada azurfa, sai a gwada shi, kuɗin da ya nuna shi za a ba wa wanzami. Mun gane wannan? Idan baki san wannan ilimin ba, kin sani? Baki sani ba, kawai aihuwan kike yi. Mun gane wannan? Idan aka zo, za ki zo ki ci abinci saboda nonon ki yayi kyau. Kina bismillah, kina yin abin da ya kamata ki yi a lokacin da ya kamata ki yi. Na'am, tunda lokaci muke dubawa.
Bayan idan kika zo, wannan yarinya da aka haifa, ga inda matsalar take. Yawanci majority ana samun warin ƙashi. Warin ƙashi ana samun sa ne lokacin da aka haifi jariri. Muna ganewa? A lokacin da aka haifi jariri shine ake samun warin ƙashi, saboda wankan da ake yi. Hausawa, ku yi haƙuri, ba ku iya wankan jariri ba. Hausawa ba, wallahi ba ku iya wankan jariri ba tas. Shi yasa in kika lura da ƙabilu, da jikin yara ƙabilu, da jikin yaran mu Hausa Fulani, zaki ga akwai bambanci. Zaki ga suna tafiya langwai. Duk kina ganin yar Hausa tana tafiya langwai langwai, haka yaro yana tafiya langwai langwai. Daga yaro ya fara yana dan faɗuwa a nan gurin, sai kiga ya karye kas. Muna ganewa? Yaro na faɗuwa sai kiga ya samu matsala. Saboda me nasa ne ce ban iya ba iya wanka ba? Yarinya mace kika haifa, haka ne? Kin zo kin samu an kawo ruwa, sai a kawo ta a baho, sai wata baba ta zo, sai a kawo ta a baho, sai a sa ta a baho. Wannan ruwan shine ruwan da za a ɗebo sabulu, sai kiga ana haka, ana haka da kai, dattin yana shiga cikin ruwan, yana shiga cikin al'aurarta. Haka ne ko baka ba haka ake wankan ba? Ƙarya na yi? Ah, kuna kallo na ko baka ba ne wankan ba? To sai a dan wanwanke, a wanwanke, a wanwanke, sai a dan wanwanke, a wanwanke, tana cikin ruwan, sai ki ga an cire ta tsibi, sai a ce rufe ta, sai ki ga tana ita ba kazan mayu ba. Eh, ita ba kazan mayu ba mana. Mun gane wannan? Wanka, idan zaki wanka, ya kamata ko shi tukunna zaki gani in kika zo wanka, ya kamata akwai mai zafi wanda zaki sa, ina irin soson yaran nan, ki matsa cikin yaro, sai an matse cikin yaro baya, saboda jariri yana kwanciya ne a gajiye yake. Misali a ce mutum ba lafiya yau, a kwance a kwance, wannan kwanciya da suke su ma gajiya suke yi. Shi yasa wani lokacin ake ɗaukar su a ɗan girgiza su, a ɗan musu rawa, a musu waye waye, don su ɗan yi kamar exercise. Za ki zo ki zauna, yawanci a bayan duwawun yara, bayan duwawun yara, kun ga yadda cikin su yake, za a zo a yi wannan zururun ruwan mai ɗumin. Za ki zauna sai ki zururu don a gasa wannan wurin. Za ki ga wani lokacin in kin yi wannan zururun, sai ki ga kaman tana butsara bayan gari, sai bayan gari ya fito burrrr. Ana yi wa namiji, ana yi wa mace, sai ki ga ya burr haka. Ciki kuma za a mammatse, a mammatse, a mammatse, saboda a yi exercising su gabbanta, gabbanta, gabbansa, in namiji ne ko mace ne, gabbansa, gabbanta, duk ko ina za a bi a daddanne, a daddanne, a daddanne, a gyaggyara. Mun gane wannan? Yawwa. In kika yi, za ki iya sa kafa ki ɗauko soso, kina ji, soso mai laushi na yara, sai ki wanke wuya, hammata, ko ina. Sabulu ana iya, akwai sabulai da ake haɗa wa yara. Mun gane wannan? Sai a zo a wanke ko ta ina, a wanke hannunki, wayannan yatsu guda biyu naki, in kan jariri ne zai rufe wannan kunnen, zai rufe wannan kunnen, zai rufe wancan kunnen. Idan jariri ne, kamun wannan yarinyan, ba ni wannan yarinyan, ba ni wannan yarinyan mu gani. Hello, kuna ganin ta? Yau kun kama wani darasi na daban. Ba ki sani ba ko? Kun ganta? Kun ganta? Ga hannuna, ga shi. Kuna gani? Kuna gani? Ga yatsa na ɗaya, ga yatsa na ɗaya, kuna gani? Ya rufe kunnenta biyu? Ya rufe? To idan ya rufe wannan kun ba shine zaki wanke kai ba? Ruwa ba zai shiga kunnenta ba. Kuna gani? Ruwa ba zai, to ke kuma ki haka. Ba wanke hammata ba, kina ta shashafa jiki. Wannan ƙarnin, muna ganewa? Wannan ƙarnin haka zai zo ya riƙa wari, zai taru. Ta fito daga ciki, ga ƙarnin zama a ciki ta fito, ga rashin wanka. Mun gane wannan? To karɓe ta, yi haƙuri. Sannu ko mama na, yi haƙuri. Mun gane wannan? In aka zo aka yi wannan, idan zaki wanke gabanta, a lokacin ake ganewa zaki wanke gabanta. Wani lokaci sai kiga wata tana fitar da wani abu kamar majina. Wallahi wata uwar haka take barin mata haka tun daga kankanuwanta, bata kai ko ina ba, za ki ga ta fara wari. Wankan mace daban ake yi, saboda yadda Allah ya halicce ta haka zaki sa. Ba sabulu zaki ɗeba ki sa mata ba, ba sabulu zaki sa mata ba. Ki sa ya kuma ki tabbatar da kina wanke farce, kina tsaftace hannunki, sai ki zauna ki wanke mata da kyau, ki wanke mata, ki dan tsantsame mata. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Idan an zo shafa mata mai, mai za ki iya shafa mata man zaitun, za ki iya shafa mata man kaɗanya, za ki iya samun man kaɗanya ki haɗa da man kwakwa ki shafa mata. Yanzu da ake duniyan pampers, wannan ɗin ma za ki iya sa a cikin pampers ki shafa mata a wurin gaba ɗaya kafin a sa pampers. Iyaye mata, malamai da za su koya mana tsarki, Da za a koya mana tsarki, cewa aka yi ba a son bayan gari ya haɗu da fitsari gaba ɗaya, ko za ki tsarki ki haɗa gaba da baya, saboda yana ɓata gaban ya mace. Dafin bayan gari idan ya shiga gaban ya mace yana mata illa. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu shi yasa ƴaƴan yanzu, duk ƴaƴan yanzu daga shekarun pampers zuwa yanzu, in ka lura yara mata duk sun lalace. Ba auren da zaki je ba a samu matsala ba yanzu, wallahi sai ɗaya. Saboda pampers. Pampers ne za a sa mata a jiki, ta yi fitsari, ta yi bayan gari, ana jin wari, amma ba za ta cire ba, tana cewa kuɗinta saboda pampers. Wallahi tallahi, ya dahu, ya dahu, yarinya na ta ihu, kina ta miƙa nono, yarinya ga dotti a gabanta, ga nono ana ta bayarwa, haka zaki dinga goya ta, ba za ki cire ki ba. Iyayenmu da idan za su yi wa 'ya'ya tsarki, za ga an samo ruwa a ɗan bowl. Haka ne ko? A ɗebi ruwan, a wanke wurin, a tsantsama wurin, a ɗan shafa musu mai. Wayannan yara da muke magana, idan an musu tsarki a lokacin, za ku gani da daddare za a kwantar da yaro, za a sa me tsumman nan za a sa kwantar. Can ana kimanta awowi, za a ɗauki yaro ko yarinya a sa su yi fitsari. Idan suka yi fitsari, wallahi wani yaron wata 3 ya daina fitsarin kwance. Wallahi wani wata 3 ya daina fitsarin kwance. Sai kiga kawai yaro ya fara mutsu mutsu, ana sa shi a po sai kiga ya fitsari. Yanzu akwai phone ne? Eh, ke kina yi da phone ne? Ina mai cewa akwai phone? Wai iyi, wai iyi. Muna ganewa? Muna ganewa? Yanzu sai aka wayi gari akwai wipe. Wannan wipe ana sai da shi ba, ke baki san wani irin ruwa aka yi da wannan wipe ba. Kin san me aka yi da shi? Definitely akwai chemical a ciki da zai preserving wannan abun kar ya lalace. Wani ruwa ruwa a ciki, ke baki san ruwan ba. Ba ruwan famfo ba ne, ba ruwan rijiya ba ne, baki fa san me a ciki ba fa. Haka zaki zo ki ɗauka shi ma wannan, sai ki ci gaba. Maimakon ki koya me yasa aka yi jakan babies. Jakan babies ɗin nan akwai da akwai napkin ɗinsu, akwai tsummansu a ciki, akwai ɗan oil ɗinsu, akwai extra kayansu, akwai sweater a ciki da wani biyu ana nan. Haka ne ko? Majanyi a ciki, zanin goyo a ciki, komi kayan yaro ake tarawa a wurin saboda zaki je unguwa ba so. Amma yanzu sai dai ki rataya a wuya, goyo ma an daina shi, har da 'yan ƙauye. Ko ba daina goyo ba ne? Eh, sai 'yan tsararru wanda ana ganin su wawaye, haka ake ganin su ai, haka ake ganin su. Ba za ki goyo ba, kan yaro na haka, ke ma kina haka, gyale na haka, ana tafiya, kina tafiya, haka za a je. Baki 40 ba, ga ki a titi kin fita. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a ɗauko wannan wipe ɗin, sai ki ga ana ta shasharewa, ana shashare. Maimakon kina ɗan ruwan zafi a flask ɗinki, kina da flask da ake sawa a jaka ko kin tafi da Allah ku ɗan samu ruwa. Wata matan tana da bowl ma, ɗan ƙaramin roban ta ma yana cikin wannan jakan. Zaki ga ta ce da Allah ku samu ba ruwan sanyi. Ana bata ruwan sanyi, sai ta ɗan zuba wannan ruwan ɗumin, sai ki ga ta tsaftace yarinyarta, ta ɗauki ɗan pampers kuma ta sake sawa, ta sa oil, ta sa, jikin yaro ya dawo daidai. Haka ne ko? Za ki ga wata tsabaragen ƙazantanta wurin yayi jajazur, ana amakyakya amakyakya, ƙazantanta zai kashe yara. Ana amakyakya don tsabaragen ƙazanta. Wata wuya, wannan wuya, sai ki ga ana wanka, sai kin zo kin zauna kin buɗe wuyan yaro haka, sai ki ga baki ƙirin datti, ba wanka, bayan kunnen nan datti datti. Wallahi ku koyi wanka. That's just the plain truth. Ku koyi wankan yara. Wankan yara, koyi wankan yara. Wannan kenan. Abu na biyu cikin abin da yake bata yara da ba ku sani ba, bari in gaya muku yau. Mace, ƙwayoyin halittar da ɗa namiji baya haɗuwa. Ƙwayoyin halittar ƴa mace da ɗa namiji baya haɗuwa. Amma abin da muke yi shine, sai ki ɗauki yarinyar ki, idan kika ɗauki wannan ƴar taki da ko kin mata wanka, bayan mata wanka sai ki ji ba ga kumfan ba, ga komai a ciki. Yaro yana da shekara 2, shekara 3, sai a kawo shi ma sai a sa shi a cikin ruwan. Ba haka ba ne? Oh. Ba za a iya rarrabawa ba. Sai ki ga an ɗora. Idan an ga dama a wannan ruwan sai a wa yara uku huɗu wanka da shi, sai a yi ma wannan ya wuce, kai ma zo, sai ya wuce, kai ma zo, sai ya wuce. Haka ake yi. Sannan idan aka zo bayan yarinya ta zo ta yi wannan ko kina ba da nono daga wata 8, cikin yana wata 8 ko wata 7, wata 8 zuwa wata 9, ki samu man zaitun da auduga, in za ki wanka ki dinga goge bakin nonon ki. Muna ganewa? Wannan bakin nonon wani rana in kina goge za ki gwada kaman baki baki, kaman kwayan datti datti yana fita ciki ko? To idan kina yin haka, in kina gogewa wannan wata 7, 8, 9 ba, za ki ga ciwon nono da yake kumbura ba za ki ba. Ba za ki ba.
Saboda yadda kike ma bakin nonon ki a wannan lokacin ba, kina gaya ma jikinki cewa akwai foreign body da zai zo a wannan yanayin. Saboda wannan abin da kike gogewa, kike gogewa, zaki ga lafiya lafiya yaro ya zo ya samu ruwan nono. Don wannan gogewar da kike, nonon ya riga ya saba, already akwai ruwa a nonon ai, tunda ciki ya kai wata 7, 8 da 9. So wannan ruwan da yake nonon yana gani, sai kina gogewa, kina gogewa, sai yana ji kaman yaro ne yake karɓa. Muna ganewa? Yana ji kaman yaro ne yana karɓa yaro. To daga yaro ya fara sha, shikenan, wannan kumburin da ciwon ba za a ji shi ba kuma. Idan aka zo aka samu matsala, kin aihu sai aka samu matsala, uwa bata samu ruwan nono ba, uwa bata samu ruwan nono ba, ba zan faɗa wasu abu kaɗan kaɗan. Shuwaka da muka sani muna miya da shi, wannan shuwaka da ake miya da shi, mun san shuwaka ana miya da shi ko? Mun sani ko? To shuwaka, za a ɗauki shuwaka, ganyen shuwaka, ki ɗan wanke shi, sai ki tafasa shi. Idan aka tafasa shi, sai a dama kunun gero da shi, sai a ba mai jego ta sha, yana kawo ruwan nono. Akwai tumunin gero, tumuni ne ko tumu ne ake ce tumu ko tumin gero, shine wanda ya kaman kuturun nan ko gishi ne ba? Yawwa. To wannan tumin geron, shi ba gero mai wanda ya miƙe ba, tumin geron sai a cire shi a cikin gero. In aka ana magani iri iri da shi. In aka cire shi a cikin gero, sai a sa shi a ruwa ya tafasa. Idan ya tafasa, da wannan tumin geron a dama kunun gero da shi, a bata ta sha, shi ma yana kawo ruwan nono. Akwai hulba. Hulba da muka sani nan ko, hulba shi ma ana tafasa shi, ana kunu da shi, ana ba mai jego, shi ma yana kawo ruwan nono kuma yana wanke nono. Idan aka haifi yaro ko yarinya tana da wannan jaundice din, shawara, aka haifi yaro ko yarinya yana da wannan shawaran ko suna da wannan shawaran, abin da ya kamata a yi shine, akwai gwanda. Kun san gwanda ko? Kun san gwanda? A je a cire ƙwallon gwanda. Ƙwallon gwanda, ba wanda ya nuna ba. Ba a cikin gwanda akwai wannan baki bakin kwayan ba ko? Wannan ƴaƴan gwanda a cikin shi baki bakin nan ba? To in kika zo, wanda bai nuna ba, ɗanyen gwanda, zaki ga shi fari sol ne a cikin wayannan kwayan, ba su kosa ba, gansu fari sol ko? To sai a cire gwandan. Idan aka cire gwandan, sai ki wanke shi kawai da bayan gwandan da wannan 'ya'yan haka za a yanyanka su ƙanana ƙanana. Sai ki samu roba kamar na custard ko roban fenti ƙarami, sai ki yanka ki zuba ciki, sai ki cika ma roban ruwa. Idan aka cika mishi ruwa, sai ki rufe. Ko yanzu yaron ki ko yanzu yarinyan ki tana da jaundice, don girman Allah ki gwada. Idan kika zuba haka, ban ce jarirai ne za su sha ba, kar ki je gobe ki fara mun tambaya ki ce Malama Juwaira ta ce jariri ne zai sha ba. Na faɗa, ki saurare ni, ki saurare ni. Idan aka ɗauko wannan gwandan ɗanyen, ba an yayyanka su da 'ya'yan da komai, wannan fararen, sai a sa a roba. Idan aka sa a roba, muna ganewa, ya jiku, zai awa 24. Idan kin sa ƙarfe 10 yau, sai gobe ƙarfe 10 ya awa 24, sai a ɗiba, haɗa da ruwan zafi saboda ya ɗumi, sai a ba ma uwar ta sha. Idan uwar ta sha, yaro ya sha, zaki ga uwar da tana sha yana wanke nono. Ba za ta yi, wallahi ba za ta yi awowi kankani za ta yi, zaki ga nonon ya wanku. Yaro zaki ga daga yaro ya sha nonon, zaki ga idon yaro ya fara zama fari. Ba sai an sha wahala ana kai yaro rana ko ana wani abu ba. A ce wallahi wannan zaki ga ikon Allah. Mun gane wannan? An gane wannan? Mun gane wannan? Na ba da nono, na ba da waye ko na bayar da wannan. Now na ce in za a sa wa yaro pampers, a dinga ɗiban wannan man kaɗanyan ana sa masa a bumbu ko a sa mata a bumbu, sai a sa. Amma a kula, a riƙa yi wa yara tsarki da wuri. I still insist. Mun gane wannan? Yaran da muke magana, don Allah kar a dinga ɗaukan wuƙa ana sa musu a ƙarƙashin filo. Eh, magariba, magariba, wannan abin kamar yana shigan mana. Magariba, muna ganewa? Idan magariba ta yi, mun san almuru, mun san ko? Kun san almuru? Kun san almuru? Wata ta gaya mu me almuru. Na ban ji ba. Yanzu an ce a faɗa na dab da magariba shine almuru. Dab da magariba shine almuru. Muna ganewa? Dab da daidai lokacin rana yana so ya faɗi shine almuru. A lokacin iyayenmu na da da kakanni da, abin da suke shine, namiji wani kika dafa abinci a wani lokacin ma kika bashi, ba zai ci ba. Mun gane wannan? Idan kika bashi ma, wallahi ba zai ci ba. Ki ɗauki abinci ki ba namiji as of that time, wallahi wani namiji ba zai ci ba. Mun gane wannan? Balle yara ƙanana. A lokacin, wannan lokacin, akwai wata aljana da take fitowa, sunanta Ummu Sabiyan. Uwar dab da wannan, in ba ku sani ba, shi yasa yanzu ai ba ga sunan ba yanzu ko ta ina aljanu ana fafaɗi. Magariba yaro bai yi 40 ba, kin fito yawo, kin fito garmoɗa. Ba ga shi ba, ba ka ake fitowa ba. Kin kama hanya kin fito garmoɗa. Eh, kin fito, yaro kuma ba a goye ba, bayan uwa akwai sirri a ciki.
Idan kika goya yaro a baya da majanyi, ai zaki zuba hijabi ki rufe. Haka ne ko? Idan kika zo, ko mata ce wallahi, ko wani ne yana so ya karɓa yaron, kafin a kunce majanyi ma zai ji kiwiya, ya ce, "A to ku je kawai, ku je kawai, kuna lafiya? Eh, ku je kawai." Eh, wannan lokacin wannan aljana ana kiranta Ummu Sabbiyan. Wannan ɗan ƙaramin lokacin take fitowa, tana ɗeban yara, yara ta sa su taurin kai, ta ɓata yara, ta yi waye. Ƴaƴanmu a lokacin wasu suke filin ballo, suke ƙwallo, suke ƙwallo, baki san da suke ba. Haka ne ko baka ba ne? Baki san inda yaran suke ba, suna filin ƙwallo. You don't know where they are. An zo wata a lokacin ta fito biki daidai magariban nan, ana kiɗi ana rawa, wai ana kamu. Ko ba lokacin ba ne? Ƴaƴa na hannu, kina nan ana kamu a wurin. Baki sallah ba tun azahar, baki ba la'asar, baki ba magariba, baki ba isha'i, baki, kina zaune a wurin ana kamu. Ga yara a wurin. Ita kuma Ummu Sabiyan ta samu bulus a wannan wurin, ta samu asalin bulus. Dama baki la'asar balle a ce kin yi azkar. Ina ma kika iya azkar ma? Kin iya ne? Kin iya ne balle ki koya wa 'ya'yanki? A lokacin da ke goyon wa'annan yaran, yaro idan za a miƙe shi, ke a matsayin ki na uwa kin haifa, yanzu mun yi maganar tsarki, kin daga yaro ke wai, ko ba ka ba ne ake yi? Eh, haka ne ko? Ke ma kin sana yin ba ana sai a ce, maimakon ki daga yaro ki ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfi, yaro yana ji ko yarinya tana ji. Muna ganewa? Na ga wata mata ta zo gidana, ina gani kamar wasa ne, kullum ina faɗa, idan zaki sallah sai kika sa yaron ki ko yarinyan ki a gefe, ki ce wacce kira sunanta ko kira sunan shi, bari yi sallah. Wallahi in ta fara sallah za ta yi nafila, tana yana ta kuka, yaron namiji ne, yana ta kuka, ta ce wane kai haƙuri, bari yi sallah, bari mu bauta wa Ubangiji. Sai ta sa shi a gefe, yayi shiru, ya ta gama nafilan, ya fara kuka, ta dan lallabe shi, ta lallabe, ta sake ce masa bar ta yi sallah, sai da ta idar da sallar ta yana zaune. Yara suna jin magana, yara suna jin magana. Ke baki gane suna jin magana ba. Idan zaki sa yaro yayi bayan gari, in afo ne, ko yi addu'an bayan gida, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Idan yaro ya gama, ki ce, sai ki ce gufranaka. Tun a wurin kina koya wa yaro, jariri ne amma kina koya mishi addu'an bayan gida. Muna ganewa? To baki iya, wata uwar ma ta iya addu'an shiga bayan gidan ne, wai kina so ki wa yaya tarbiyya. Ya zaki yi ki kawar da yara daga mugayen idanuwa, mugayen baki? Ta yaya? Idan babu askar ba dole baki ya kama yayanki ba? Ba dole ido ya kama yayanki ba? It's very important. Yanzu idan kuka lura, wallahi ƴaƴanmu da iyayenmu an mai da hankali akan Qur'ani kawai, abin da muke yi kenan yanzu. Yaya za ki amfani da Qur'ani babu sanin farillan sallah, ba sunnoni, ba na alwala, ba komai? Yaya zai yiwu? Da fa ko in kin shiga Islamiyya, ba a taɓa koya miki wani abu da farko tukunna, sai an koya miki menene musulunci da kansa tukunna. Ki san shika-shikan musulunci, ki san me ake nufi da alwala, me ake nufi da sallah. Haka ne? Addu'o'in nan ki ga a bakin kowane yaro ya iya addu'o'i. Amma yanzu dan an ga za a je mai sunansa, surutu da mana yawa fa, za a je ana ba, za a je Maka, wanda suka ana ba su kujeran Maka, ana ba su mota, sai ke ma kina so a je a ba. Niyan mu kenan. Muna ganewa? Sannan idan za a kwantar da yaro, za ki kwantar da yaro, ba ana karkaɗa gado ba, an yi wa yaro kan wanka da safe, ba ana usbi kalamta lahi tamma min shar ma khalaq ba? Eh, to fa wa yaro kariya ne daga Allah. Sai amma ke kina so ki je ki ɗauko wani laya ne ki ɗora laya ne, ki nemo wani kambu ki sa hammata. To baki iya addu'a ba. Wannan layin fa, wallahi idan aka shaƙe ki aka buɗe layin, ke karan kanki baki san me aka kulla layin ba. Wannan layin ne zai tsare yaron ki? Baki yarda da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne? Wannan ne zai tsare yarki? Wannan ne? Neman ilimi fa ba a tsufa a kai. Wallahi mata ku gyara. Wannan ne kan wannan abubuwan su yake taba mana tarbiyyar yara. An je a kwantar da yaro, kwantar da yaro ko yarinya da addu'a. Mun gane wannan? Sannan ya mace akwai wani abin da ake koya mata. Idan ya mace ta fara datawa, ta fara buɗe baki, ina faɗa kullum, ki dinga yaya in general tukuna, Ki dinga koya wa yara la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Koya musu ko Fatiha ko qul huwallahu. Wayannan su ne ko ki dan koya musu, ki dan koya musu, kina faɗa kullun kullun. Gidanki kullun kina sa a askarai a radio ko a wayanki, ko ki sa ayoyin Qur'ani a wayanki, yaro yana ji ko da yaushe. In a TV ne, in cartoon ne, ki nema cartoon din musulunci. Akwai cartoon din musulunci. Yanzu sai ki ɗauki waya sai ki ba yaro. Yaro yana ganin wayan kowa sai ki ja da Allah ya dan samu wayan ki in ba yaron nan ko ba. Ba ka muke yi ba? Ko idan cartoon da kika sani, akwai cartoon din musulunci wanda suke koyar da addu'a suke, dole wannan ki san ilimin su, ki nema me zaki sa wa yaron ki. Cartoon din turawan nan da ake yanzu, ku sani cewa akwai wanda ake koya wa yara zina da lalacewa, wallahi cartoon ne. To yarinya ta data pint, mun yi, na yi maganar tsarki, ina ƙara jaddadawa. Ko yanzu ne za mu zo topic ɗinku. Wannan yarinya da muke magana ta ɗan fara ta datawa. Idan ta fita, dama tana karama, kullum kina gudawa da al'aurarta, kina dubawa pants ɗinsa suna nan. Duk wannan jauran da kike, ki nema mata pant da za ki dinga canza mata lokacin ta fara fita daga yanayi na pampers na yanayi na waye. Idan aka tsantsabe ki, ki kai ta kullum a mata tsarki, kar ki batta. Don girman Allah mu daina ba wa yara suna wa 'ya'yanmu tsarki. Don girman Allah mu daina ba wa yara suna, musamman maza. Wata tsabaragen iwayanta, almajiran gidanta ne suke ma yaranta tsarki, yayunsu ne suke kai su mata tsarki. Idan muka yi wa yara wanka, bayan mun yi wa yara wanka, muna ji, bayan mun yi wa yara wanka, akwai abin da muke yi. Ya kamata kina da zani ko kina da towel, yarki ko da jaririya ne, a riƙa rufe mata al'aura. Namiji a rufe mishi al'aura. Tun daga kankani ake koya musu kunya, tun daga kankanta ake koya musu kunya. Amma mu faɗa mu sake faɗa, ko a nan za a samu ana mishi wanka, sai ki ga gagala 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 yayi, ita ma an yi wanka sai ta fita tsirara, sai ki ga ya fara ce mata, "Ya naki haka?" Ta ce, "Kai ma ya naka haka?" Sai a fara tabawa. Ba ka ba ne? Wallahi tallahi, because akwai bambanci, yara ne dukansu, amma with curiosity da kwakwalwan yara, zai ga halittarsa daban, halittanta ita ma daban. Muna ganewa? Eh, zai je an fara wasa sai ce, "Eh, da aka mana wanka da wacce da wacce, ai na je ka buɗe ka gani." Ba shi ne ake fara buɗe buɗe ba? Shi ne ake fara buɗe buɗe. Kin ɗauka ko ana, wallahi wani ba koya musu ake ba. Daga wannan wankan da ake fitar da su tsiraran nan ne, tsirara, sai kiga an tara su a ɗaki, uwa yara biyar, uku mata biyu maza, ko uku maza biyu mata, sai ki ƙara ta shafa musu mai, dukkan su tsirara kina kallo. Ke wannan tarbiyya kike ba su? Tarbiyya ne? Sai a je a same su. Wannan halitta da kike ga ta sha'awa, halitta ne daga Allah, halitta ne daga Allah. Dole ki tare wa yara wannan halittar, wallahi dole. Muna gane wannan? Mun daɗe da sa yaran mu a cikin masifa, wallahi ba mu gane ba. In an yi magana sai a ce kunya. Kina jin kunya ki koyar da yaranki, amma ba kya kunyan zagin ubansu, ki shake shi, duk unguwa an san ki da rashin kunya. Wai ke mai kunya, ki zage ubansa, duk gulman unguwa ke ne. Auren ki ya fi dubu ya mutu. Tsabaragen rashin kunyan ki, amma wai ƴaƴanki da kike jin kunyan ki karantar da su. Yarinya muna magana, idan ta je islamiyya ma ta dawo, ko ta fara primary school, idan ta zo gida ki sake mata tsarki, saboda a makaranta yawanci yara ba tsarki suke yi ba. Suna dawowa ki tuba pant ɗin ki ajiye, ki mata tsarki da kyau, ki nema wani pant ki sake sa mata. Yara, bari in gaya muku yau ku ji, ana bin mace tsarki, abu mace tsarki har shekara kusan 10, shekara 7 za ki tsake mata tsarki. Kina binta, amma kina gani ya take yi, kina binta. Ba daga haka ba ne, ke uwar ma kina zaune, tunda ba a taba binki ba ki sani ba, ba ga kuna tsotsokale yatsa ba, ki yi tsarki kina sa yatsa a gaban ki, baki san ba sa yatsa ma a gaba ba, ki sani ba. You don't even know, ba ki sani ba. Shekara go ana jin mamaki, wai sai ki ga yarinya wai shekara 3, shekara 4, wai ta iya tsarki, wai ta iya tsarki. Na tuna yara na, ni a shekara 10 ma na yi ma namiji wanka, balle mace. Za ki je ki leƙa once in a while, za ki je ki duba wani irin wanka ake yi, me ake yi. Yaro namiji ya fara balaga, ki je kin ga gashin hammata ya yake cirewa ba, ba za ki je ki duba ba? Ke ba uwarsa ba ne? Sai ya zama unguwa duk inda ya wuce duk wari, balle mace. Muna da aiki fa.
Wallahi muna da aiki. Mu muna ganin kamar wayannan yaran da Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, in ji Allah, ya ce ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba su saba Allah subhanahu wataala. Ya kamata mu san wannan. Ke kina ganin kin iya tarbiyya ne? Kina ganin an barki irin kin ke yar unguwa taɓa yaron kina yaran da ba za ki iya kula da su ba? Magana in ya mace ne yanzu a nan ƙauyen, idan ana wa'azi maza malamai, sai ki ji ana gaya mana cewa mata ku riƙa yi wa mazajen ku kwalliya, duk kwalliyan da yake so ki yi. Ana faɗa ko ba faɗa? Idan yana son doguwar riga ne ki sa, in yana son skirt ne ki sa. Yau bari in gaya muku sirrin sutura. Idan mace ba koya mata sutura tun tana ƙarama ba, jikinta bai kama sutura ba, to ba zai ɗauka ba. Akwai matan da yanzu in ta sa skirt a cikin nan za ta zama kamar aljana, kamar ojuju. Kina ganin ta ke karan kanki kin san cewa akwai matsala. Wallahi ba sai an gaya miki ba. Ah, wace ke ne yau da skirt? Kawai jikinta bai kama ba. Muna da yara a gida, saboda tsabaragen uwa ta saba za ta fita unguwa ba za ta yi wanka ba sai za ta fita unguwa. Ko kina fa an ga kin yi wanka kin yi fes, sai ki ji an ce mama zan biki, mama zan biki, sai ta kuka. Mama ranar fa za ta je unguwa. An gane tsabaragen ƙazantanki. Mu ne ba za mu yi kwalliya ba sai za mu je unguwa. Miji na zaune a gida ba ke da ƴaƴanki ba za ki yi kwalliya ba, za ki iya ba. You can't do that. Ba za ki iya ba. To ƴaƴa mata, wando na ƴa mace, skirt na ƴa mace, dogon riga, zani, kowanne ya kamata a koya wa ƴaƴa. Shi yasa ran sallah ki ga da su a idi mana, ki ga wata irin dogon takalmin nan ta dan sa an dan siya na sallah, sai ki ga kana gogora gogora, ta fara gogora tafiyan, wallahi kamar agwagwa, tafiya kamar agwagwa, tafiyan kawai ya gaya miki bata saba ba. Idan wacce ta saba ne, idan ta sa miki takalmin zaki gane eh tabbas wannan ta iya sa kayan. Kar ki dake yaron nan fa, ki ji da kike tuttura baki, in kika dake shi zan rama mishi. Kina ta gugur gugur, kina ta jan kafa gugur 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 gugur, ana faɗa. Tana tafiya tana jan zanin ko an yi suke tana eh zaki gani tana lallan yayi sama yayi ƙasa. Wai ana so a yi lallan sallah. Lalle ba za a yi ba. Da yara jarirai sai an musu lalle. Jarirai kiga jinjira, wallahi an haifa jinjira an mata wannan zungurun, an sa kafar ta lalle kas, sai kiga cututtuka ya ragu a jikinta. Yanzu sai zizarawa zizarawa, sai ki ja zizara zizara zizara, sai kiga kina haka. Sannan ku dai ana zizarawa, ana zizarawa, eh ana zizarawa, ko ba ka ba ne? To sutura, in kina son yarki ta tashi da haiba, ta tashi da wannan personality, ta tashi da wannan ajin na sutura, muna ganewa, ki nema mata kaya. In aka ɗinka mata skirt yau, aka yi straight skirt, gobe a mata six pieces, sai na mata wando da riga, a mata Borno style, a mata waye. Wallahi duk kaya idan ta sa, in ta zo ta yi aure, idan mijinta yau ya ce wando ne za ta sa, in mijinta ya ce skirt ne za ta sa, in mijinta ya ce zani ne za ta sa, duk abin da miji ya ce sai kiga ta sa ya mata, saboda a gidansu an koya mata sa sutura. Sutura ma na koya wa yara, amma guda nawa muka iya yau a gida? Ba mu ma gane cewa a gida in zaki fita waje ne ake sa sutura hijabi ba. Ba mu gane ba. Ƴaƴanmu ne daga islamiyya zaki ga tana wanke wanke da hijabi, ta tafi gidan aure yana taba ta tana haka, da Allah ni ka banni, da Allah ka banni da hijab. Ba gaya mata su waye za ta sa musu hijab ba, su waye ba za ta sa hijab ba, ta ma sani ba. Kuma kina zaune kina ta fama da dibulon da alkaki za ka ce wallahi yanzu in baka yi ba sai a maka gori. Ai gorin, ai gorin. Ki kai yariyan ki da mutuncinta da kimar ka darajarta da ilimin da kika karanta da ta da ladabi da biyarta, ki kai ta aure, ya fi miki dibulon. Dibulon din ma bashi. A je kasuwa mai fulawa yana jiran ki. Ki fara ce ta yi sata da gidan ta kai ta baki a kai, ba ka ba ne ba. Abu na biyu, magana. Ke dan ubanki rap, kai dan ubanka rap, shikenan zagi. Kun yi fada da ke da baban, tana nan sai kiga ta raga ido ta kalla, wallahi zan ci ubanki. Haka za ta gaya mata fa.
Tana rantsuwa baban na wurin. Wa take yi da shi? Da yarinya take yi? A ku ne ai, mu ne matan ai, mun san juna ai. Na ce ba tambaya nake yi, da wannan yarinyar take ko da uban take yi? A mun sani ai, mun san kanmu ai. Da uban take yi. A idan sai ba shi ne uban nata ba, amma ki kalli fuskar ki ce zan ci ubanki. Haka kike faɗa. Ko ba ka ba ne? To yara mata ana koya musu magana. Yara mata ana koya musu magana. Wani irin magana ake koya musu? Muna ganewa? Wani irin magana ake koya wa yara mata? Muna ganewa? Ta sani cewa abin da bai shafe ta ba kar ta sa bakinta a ciki. Duk tambayan da yarinya za ta miki ko yaro zai miki a matsayinsu na yaya, ki nema ansa. Kar ki bari yara su miki tambaya baki da ansa, wallahi kar ki bari. Duk lokacin da suka miki tambaya, ki nema ansa ki bayar. Kada Allah tashi, kin cika tambaya da Allah, kai ma ka cika. Shi yasa yaran mu yau idan muka lura, ku je makaranta ku je ku gani. Ku je makarantu yau ku je ku gani. Wallahi yarinyar tana da ilimi ta sani, amma ba za ta iya tashi a gaban mutane ta faɗa abin da ya dace ta faɗa ba, za ta iya ba. Saboda maman ta riga ta daƙubar da ita a gida. Ga ansan za ta faɗa, ko kuma ta je class, ta je ta ba da ansa sai a kwashe da dariya. Ke fa baki iya ba fa. Ke barin gaya muku, ban sani ba ma ansa ne, ta tashi ta faɗa ba daidai ba ma ta yi ƙoƙari. Wannan yake duƙufar da yaranmu a gida. Yaranmu, wannan yaran da muke gani muke wasa da mu sanin nan ba, za ta yi magana, gaya mata, in ta fara wallahi ta hana ta. Yarinya surutu, yara ta buga hannu, ta buga cinya, ta bubu bubu, ta mummurka ido, ta hana ta. Hana ta irin wannan abubuwa, kina sa ido. Kin ga tana kwanciya, bi kwanciyanta ki je ki ga wani irin kwanciya take yi. Za ta kwanta bacci guda, iyaye nawa suke tashi da dare su je su ga yaran suke kwanciya, guda nawa ne ba a yi. Kuma yana kanki, dole ki je ki gani. Da daddare tana bacci, wani lokacin cuta ya kama ta, tana bacci, zaki ga tana bacci, bacci ya ɗauki tana susa gabanta da daddare. In kin je kin leka ta da daddare zaki gani. Ko ba za ki gani ba? Baki san ta girma tana fitsarin kwance ba. In kina leka za ki je ki, wataƙila kafin ki je ki ganta ta riga ta cire kayan fitsarin ta aje har ta dare baki sani ba, saboda ba ki leka ta da daddare. Haka ne ko? Yara yanzu sun saba da wannan wayan, da daddare ki ga yarinya tana biya kanta buƙata a waya tana gani. Baki je kin gani ba, ya zaki ki sani? Iyaye mata yanzu akwai aiki, dole a canza salo wallahi. In dai tarbiyyar yara ne. Muna ganewa? Bayan nan akwai alamun balagan 'ya mata. Alamun balagan 'ya'ya mata, abin da muka fi sani shine haila. Wata bata ɗauki a mama a wani abu ba. Mun gane wannan? Wata bata taɓa ɗaukan mama a wani abu ba. Abin da ta sani shine idan yarinya har ta fara haila shine yarinya kuma yanzu bari abin da nake so ku sani shine akwai abubuwan da yake faruwa ba wanda da yawa ya ba ku sani cewa yara na balaga a shekara 8 ba. Shekara 8 ta fara haila, shekara 8. Ba ku taɓa gani a ƙauyen nan ba? Eh? A nan ƙauye ba ku taɓa gani ba ko? Ba ku taɓa samu ba ko? To wallahi, anyway, saboda nan ƙauye ko akwai abin da ake abinci a cikin abin da yake sa a fara hailar da wuri. Kun gane? Kamar yara yanzu, kamar yaran Turawa da yaran Laraba sun fi, da an kuma a Najeriya irin yaran GRA na irin yaran Abuja nan masu cin nama da wuri akai akai, masu cin daɗi a kai da wuri wuri ba, to shi wannan ya fi nunawa. Mun gane wannan? Eh, ya fi nunawa da wuri. Muna ganewa? Shi wannan ya fi nunawa da wuri. So abin da ake yi shine idan aka samu yarinya daga shekara nawa ya kamata a fara koya mata wankan tsarki? A bani ansa. Daga shekara nawa ya kamata a fara koya wa yara wankan tsarki? Na? Shekara 9, in ta fara miki haila shekara 9 fa ya zaki? Kuma kin zo kin mutu. Gaya mun, eh, shekara 9 in ta zo kin zo kin mutu a lokacin, kuma kin zo kin riga kin mutu. Sannan aka zo kuma aka samu matsala. Wataƙila ya dukwanta da za a zo a aura mata bata kula da kanta ba ma, balle ta kula da yarki. Ya zaki? Kin ga wankan tsarki shekara 6 zuwa 7 ya kamata ya sun yi wankan tsarki.
Kullum abin da nake faɗa shine ba, abin da zaki faɗa shine ki gaya ma yaranki cewa wankan Juma'a ko wankan Juma'a ko wankan shiga Musulunci. Mun gane wannan? Koya musu, ki koya musu. Kuma yanda zaki koya, practical zaki koya. Practical na ce, practical na ido da ido. A ɗebo ruwa ki sa mata pint. Bayan kun zo kun koya, an zo an yi wanda aka yi, sai a zo a bata ruwa, sai a yi kaza, ɗiba, sai ta ɗiba. Yau ta yi, wani sati ma sai ta yi, wani sati ma sai ta yi, kafin ki ankara ta iya. Ran da ai ta fara haila, kawai niyya kawai za ta iya. Baki huta ba, baki huta ba. Kowace mata ki je ki koya ma 'ya'yanki yau, ki je ki gani, wallahi kin huta. To matsalar shine, kafin mu fara shi wannan wanka da ake faɗa, ya ake wankan tsarki? Ya ake wankan tsarki shine matsalar. Iyaye ma da yawa su ma ba su iya wankan tsarki ba, balle su koya wa 'ya'yan wankan tsarki. Ko wanka kamila, wanka kamila. Da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yanka farce. Yaushe? Juma'a juma'a. Sati ɗaya dai zaki yanka farcen ki. Saboda me? Farce wurin zaman aljanu ne, wurin zaman datti ne. Idan kina yanka farcen ki, kin ga zaki ci abinci, kwayan cuta ba za su koma miki ciki ba. Idan kina yanke farcen ki, ba za ki tsarki da kwayan cuta su koma al'aura ba. Haka ne? Idan kina yanka farcen ki, ba za ki zo ki ɗauka kuma ki sa ma 'ya'yanki cuta ba. Wurin zaman cuta ne, a je a kama yara a yi waye waye. Mun gane wannan? So yanke farce yana da kyau. Idan muka lura a makaranta da an kai yara, sai an nuna farcen ma, an nuna tukuna a gane kin yanka ko baki yanka ba. Haka ne? To farce zaki yanka. Na biyu, abin da ya kamata ki sani shine za a samo ruwa. Ruwa mun san ana samun ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, shine ruwan da launinsa bai jirkita ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, kalansa da kalo da ɗanɗano ko da wurin ruwan ko. Now wannan ruwa mai features da muke faɗa guda uku nan, wannan ruwan, idan rijiyan wurin ne, an tona rijiya wannan ƙauyen, rijiyan wurin, ruwan wurin yana da kanwa ko yana da gishiri, ko akwai rafi a wurin yana da kanwa yana da gishiri, ko kalan shi ba fari ba ne, yana da kalan taɓa-taɓo, shi wannan mai tsarki ne. Mun gane bambancin? Shi wannan mai tsarki ne, saɓanin wanda ya zo gida dotti ya shiga ciki ya taɓa shi. Mun gane wannan? Now idan aka zo aka samo wannan ruwan, aka zo aka ajiye wannan ruwan, zaki ba kin shiga bayan gida ba? Kin shiga bayan gida, kin yi addu'an bayan gida, kin shiga, kin yanka farcen ki, kin samo ruwa mai kyau ko wanda babu nono, babu mai, babu waye, kin shiga bayan gida. Idan kika je kika kai shi bayan gida, zaki bayan gari, zaki bawali, zaki bayan gari misali. Idan kika yi, sai kin tsaftace wannan tas, kin tsaftace bawali. Bawali, idan mace ta yi fitsari, ana amfani da wayannan yatsun guda biyu a zuba ruwa. Muna ganewa? Za ta yi numfashi, ta numfasa sama, ta yi ƙasa. Maran mata ya bambanta, maran mata ya bambanta. Idan kika, shi yasa ba a son fitsari yana matsanki kina gudu. Mun gane wannan? Kina zuwa, wata za ta je saboda ta ɗebo da gudu, haka za ta shiga bayan gidan ca da gudu, babu addu'a, babu komai, ta je ta tarar da abin da ta tarar a wurin. Idan kin je cikin bayan gida, za ki je ki addu'an bayan gida, za ki shiga bayan gida, ki samu ki tsugunna. Bayan fitsarin ya gama, sai ki numfashi sama, sai ki ƙasa, sai ki in kika numfasa sama, kina tsugunnan da kika numfasa sama, kika numfasa ƙasa, zai danna mara, za ki ga sauran fitsarin za ki ci. Wani lokaci sai ki ji wani fitsari daga nesa can, daga nan yana sakowa hankali, sai ki ga shi ya zubo ɗan kaɗan. Idan kika tashi da wannan fitsarin ya zuba jikinki, baki da alwala, saboda fitsari ya riga baki tsarki bai. Ana tsarki ne da ruwa a buta a hannun dama, hannun hagunki kina sawa wannan yatsa biyu, sai kin wanke, saboda al'auran mata ya bambanta. Ki wanke, ki cire wayannan majinan. Idan kina da infection sana mai dunkule dunkule mai wari, ki cire shi, ki gyara wurin. Muna ganewa? Idan kika gyara, zaki nemi ƙasa ko toka ko sabulu ko omo ko hand wash, ki wanke hannunki da kyau. Ruwanki na gefe. Idan kika je, zaki je ki bismillah. Ana bismillah ba ko da ba za ki fita ba, bakin ki da yayi motsi tun da bayan gida ne. Ko ki bakin ki fita, ba a wanka wankan tsarki babu ambatan Allah. Sai ki ɗeba ki wanke hannayenki so uku. Idan kika ɗeba, ba za ki sa hannu a ciki ba. Idan abin a buɗe ne, ki nemo cup ki sa a ciki. Idan kika samo cup kika sa a ciki, sai ki ɗan ɗiba ki wanke hannayenki so uku, ki murmuza ki wanke so uku. Idan kika wanke so uku, muna ganewa, sai ki ɗebi ruwan ki tsarki daga kan cibiyanki zuwa gwiwanki zuwa baki, ki yi tsarki da kyau. Ko idan kika yi, tunda hannun hagu ya taɓa al'aura, sai ki sake ɗan wankewa. Idan kika sake wankewa, sai ki zo ki yi alwala. Hadisai ya zo da ɗaya da biyu da uku ma za ki iya yi. Mun gane? Sai ki zo ki yi alwalanki, ki wanke hannaye, Ki yi kurkura baki, ki yi hanci, ki wanke fuska, ki wanke hannaye daga nan. Ku sani cewa idan kin wanke hannunki, bayan kin wanke hannunki zuwa nan gwiwan hannu, idan kika zo alwala, wasu kawai sai su wanke daga nan zuwa nan. To baki yi alwala ba. Nan ɗin fa? Eh, nan ɗin fa? Kin yi sunna baki bar, kin bar farilla kenan. Sai ki wanke daga nan, ki wanke, ki tsatsefe yatsun hannunki, ki tsatsefe sosai. Ki yi shafan kai, ki da shi, ki yi kunnuwa. Idan kina so zaki wanke kafa, ko idan ba ki so zaki jinkirta kafa tukunna. Idan kika zo, malamai suka ce kan ya mace, kyan ya mace, wata ya mace tana da matsala a kanta. Idan aka kwarara mata ruwa za ta yi ciwon da ba za ta warke ba. Sai ta sa hannunta a cikin ruwa, ta kai kanta, ta ɗan daddafa, ta ɗan daddafa, ta ɗan daddafa. Idan ta ɗan daddafa a kanta, sai ta ɗebi ruwa kuma sai ta kwarara, ta wanke kanta, ruwa ya shiga sosai har wuyanta so nawa? So uku. Sai ta zo ta wanke gefen damanta, ko ta ɗan wuce gwiwa kaɗan, ta wanke gefen damanta so uku, ta zo ta wanke gefen hagunta so uku. Sai ta zo kuma ta wanke kafa. In bayan gidanku na ƙasa ne ko ana fitsari a wurin, sai ki matsa. Ba inda kika yi wankan ba za ki tsaya, saboda wurin akwai najasa. Sai ki matsa inda yake da tsafta, sai kuma ki wanke kafafuwanki. Sai ki ƙara ɗiban ruwa, sai ki wanke, zuba jikinki duka, saboda wataƙila hannunki bai kai baya ba. Sai ki kwarara a bayanki gaba ɗaya, sai ki kwarara. Eh, wannan alwala da kika, matuƙar baki hutu ba, za ki iya sallah da shi. Mun gane wannan? Sai kuma za ki zo ki wani, shi ma za ki iya wanke hannu. Idan baki samu ba, idan kika yi niyan wanka, kika wanke hannu, kika kurkura baki, kika shafan hanci, kika yi shakan hanci, kika fece, ko ki ɗebi ruwa ki kwarara a jikinki kawai. Mun gane wannan? Idan kika zo kina sauri za a tada sallah, za ki iya yin wanka, ki kwarara ruwa a jikinki baki ɗaya. Kin gane wannan? Ki kwarara gaba ɗaya, za ki je ki sallah da shi, saboda kar ki missing sallah. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wace ce bata gane ba? Waye bata gane ba? Kun zauna kika, kuna nufin yanzu dukan kun gane ne? Zan tada mata ta zo ta mana. Kun gane ko ba ku gane ba? Kun gane? Alhamdulillah. Kun gane? Wa alaikum salam. Na? In za ka sallan juma'a kusa, sallah muke, sallan daily prayers. Sallan kwanaki bi sallah muke na daily prayers. Muna gane wannan? Idan kika gama haila, muna ji time yayi? Eh? Har time yayi? To ai bai ce time yayi ba. Muna ganewa? In an ce jinin haila, jini ne wanda yake fita baki ji ciwo ba. Muna maganan balagan 'ya'ya mata. Idan yarinya ta fara balaga, in kina da yarinyan ki 'yar karama, bari in koya muku wani abu. Idan kina da yarinyan ki 'yar karama, muna ganewa? Wannan yarinyar da kike da ita 'yar karaman nan da kike da yarinyar na 'yar karama, kina zaune zaki ga tana son aiki. Haka ne? Duk abin da za ta yi, za ta zo ta fara taya ki ko? Tana fara balaga sai kiga ta fara ƙiwiya. Kun taɓa lura? Kuna lura? Sai ku ga ta fara ƙiwiya, sai son bacci. Kun san abin da ya sa? Saboda ƙwayoyin halitta ta na 'ya mata da zai sa mata a duwawunta, ya sa mata mamanta, ya sa mata, ya fara aiki a jikinta. Ƙwayoyin halittar ta ne ya fara aiki. Za ki ga wata ta fara rashin kunya, tana yi kamar za ta mayar miki da magana. Haka ne? Za ki ga wata duk abin da kika ajiye za ta ɗauka ta yi kyauta da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kwalliyanta zai ƙaru, kwaɗayinta zai ƙaru. Haka ne? To idan iyaye ba su san wannan darasin ba, sai ki tsine wa yarki, ki ta faɗa faɗe, ki ta magana. Wannan ƙwayan halittanta ne yake canzawa a jikinta, yake kai ta wannan wurin. Mun gane wannan? Ba kya gani idan mace tana da ƙiba, tana da ƙiuya? Wannan development ɗin ne a jikinta shine yake sa ta wayannan abubuwan. So me zaki? Ke kuma lokacin aiki ya ɗoru a kanki. Me zaki? Wacce kenan? Ga ki giwan mata, kin san gyara gadonkin nan ka kai mama, ki gyara gado, ki gyara gado kyalkyal, sai iya kina taimakonta, kina taimakonta, ba barinta zaki ba. Ta fara tura bakin nan, yanayi ne na halitta a jikinta. Zaki encourage ɗinta, kina kwantar mata da hankali, kina koya mata. Ke da Allah tashi ki je ki shashashan yarinya, kaza kaza, ni ba na son iskanci. Bu bu bu, ki ta magana har ki ɓata yarki da maganganu da ba shine ba. Mun gane wannan? Za ta zo lokacin saboda ƙiwiyan, sai ki ga wani lokacin ta fara zubar da abin ƙazanta. Za ki duba ta fara fidda harshe, gashi a hammata da ƙasanta.
Ko a lokacin nan shekarunta idan ya kai ta fara balaga, azumi ya tabbata. Haka ne? Sai ki ce bata fara haila ba. Akwai wata ba za ta yi haila ba sai shekaru 15. Muna gane wannan? Sai shekaru 15. A lokacin idan ta ce tana so ta ci dankali, kar ki ce ba za a dafa dankalin ba. Wannan abin ne yake sata abin da suke da shi a gidansu, ko zogale ki dafa ki bata. Shi yasa tarbiyyar 'ya'ya mata yake da wahala. Muna ganewa? Akan wannan 200 in baki mai da hankali ba, wani ɗan iska unguwa haka zai bata miki yarinya akan 200. Muna ganewa? Yaran mu idan mu koya, dan Allah mu daina tura yaran mu suna fita ƙarfe 4, ƙarfe 5 ɗin nan. Daga lokacin zaki fara koya wa yarinya zama a gida. Iyayenmu na da kakanni ai ba sa sake yara su fita da tsakar rana suna yawo da yamman nan. Amma yanzu har ƙarfe 9 dare, 10 dare, zaki ga wata a waje wani aike ta siyan maganin soro. 10 dare ya mace ta fita ta je siyan maganin soro, kina zaune ba monitoring, baki san inda yarki take ba. Kar ki ji labari ma mai tallace a shiga uku. Akwai masu talla iri iri, kullun na fara. Akwai masu talla masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda suka san me suke yi. Mun gane wannan? Now idan kika zo yanzu wannan kika ga yarinyar ki ta samu wannan, a dinga sa ta tana tsafta, su brassiere ta in nono ya fito, su brassiere ta, su pant ɗinta, a riga gwada mata. Muna ganewa? Sai a gurguje. Idan an ce jinin haila, jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya daga shekaran haihuwa, wato reproductive age, wanda yake fita duk wata. Muna ganewa? Wannan shine normal cycle. Shekarun haihuwa jini yake fita. Shekarun haihuwa jini yake fita. Mun gane wannan? Bari sa glasses. Muna ganewa? Wannan shekarun haihuwan da muke magana shine a wannan wata watan da za ta dinga yin haila, shine normal cycle. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. Akwai abin da muke ce mishi menstrual cycle, wanda shine wani canje-canje a jikin ya mace, wanda ƙwayoyin halittar da muke faɗa. Muna ganewa? Wannan ƙwayoyin halittar suke ba da gagarumin gudumawa wanda yake shafar ciki da yake shafar cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta, saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda za su fara renon ƙwayoyin mace, wanda wayannan ƙwayoyin ƙanana suke. Wannan ƙwayoyin ƙanana suke, amma za su fara renon wasu ƙwayoyi a cikin mahaifan ya mace. Duk wata akwai lambobi wanda suke tasirantuwa da girma kaɗan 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 har rana 14. Lokacin da kike da wannan ƙwan ba, suna nan ƙanana ne, sai wasu za su fara girma suna renon wasu, za su yi ta girma, su yi ta girma har kwana 14. Muna ganewa? Ana kyautata zaton wannan ƙwan guda ɗaya ya yi girma a cikinsu. Akwai ƙwai guda ɗaya da zai girma a cikinsu ya fi duka. Wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Wannan dominant follicle shine wanda ya rinjayi kowanne. Mun gane wannan? To shi wannan dominant follicle ɗin zai fashe. Idan ya fashe, sai ya releasing ɗinsa, shi ake kira ovulation. Wannan ovulation ɗin idan ya zo, za ku ji wani a lokacin ya mace mata mai aure, za ki ji lokacin ki sha'awan ki na ƙaruwa. Wani lokaci guda ɗaya sai ki ji sha'awan ki ya ƙaru. Wannan dominant follicle ɗin shine ya fashe. Muna ganewa? Ba wani abu ba ne, ba wai bambanci ba ne, haka ne a cikin jikinki haka yake. Muna ganewa? Wanda effect ɗin estrogen ya taimaka wajen haka. Wannan ƙwayoyin halittar nan da na yi magana ɗazu, na ce yana sa ta son jiki, yana fitar da kaza, wannan shine estrogen ɗin. To wannan estrogen ɗin yana da lafiya kenan, shine ya taimaka wannan abin da ke faru. Ita kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Wannan hormone ɗin yana kamar shimfiɗa ne. Watan Allah subhanahu wataala sai ya shimfiɗa wannan, ya shimfiɗa wannan shimfiɗi da kika sani. A shimfiɗa za ki kwantar da yaron ki yanzu a nan. In kika zo ba za ki sa wani zani ba, ki sa wani zani. To haka ake wa mahaifa. Mahaifan ya mace da kika sani, lokacin da ta yi wannan ovulation ɗin, sai endometrium sai a fara shimfiɗi, sai a shimfiɗa, sai a shimfiɗa. Wannan hormone ɗin yana kamar shimfiɗa ne, a hankali a hankali yake ƙara kauri. To a lokacin da ake samun wannan ovulation ɗin, yana anticipating ciki zai hau kenan. Ba lokacin na yi faɗa ɗazu na ce sai ki ji kamar sha'awa ya ƙaru miki ba? Idan sha'awa ya ƙaru miki, sai ki ji a lokacin idan an yi mu'amala sai ki ciki. Nan kuma Allah subhanahu wataala ya yi shimfiɗin endometrium inda jariri zai kwanta. Ku ga ikon Allah. Kuna ganin ikon Allah cikin mahaifa kenan nake gaya miki. Muna ganewa? To shikenan.
A lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya ƙaddari ciki, bayan an samu ciki, an samu fertilization, sai kwan ciki sai ya zo ya kwanta akan wannan endometrium, an samu ciki kenan. Wanda daman Allah Subhanahu wataala ya shimfiɗa shi ne da ƙauri domin ɗaukar ciki. To idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwayan halitta wanda ake ce masa progesterone. Shi kuma shi ma wannan ƙwayan halitta ne na daban, ana ce masa progesterone. Sai shi kuma ya fara hawa. An kai lokacin da ake so ciki ya hau, ciki ya hau, bai hau wannan endometrium ɗin ba. Muna ganewa? Sai progesterone ɗin kuma da yake ciki, sai shi kuma ya fara hawa, ya fara hawa, ya fara kumburi, ya fara kumburi. Muna ganewa? Sannan idan ya hau, idan ya kai wani mataki babu ciki, ciki bai zo ba, wato implantation bai zo ba, sai ya fara ƙasa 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 ƙasa, saboda sauraron ciki babu a lokacin, ya yi ƙasa, babu kuma abin da zai taimake shi, babu abin da zai supporting ɗin shi a wannan shimfiɗan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya saboda wannan jaririn. Idan ya yi ƙasa, ana ce masa progesterone withdrawal. Progesterone withdrawal. Idan aka zo wannan, sai mahaifa ta yi kuka. Kun ga yadda abin ya yi ko? Mahaifa ta yi kuka. Idan mahaifa ta yi kuka, shine menene? Haila. Kun ji? Kun ji? Shine kukan mahaifa. Kun gane yadda yake yi? To shine kukan mahaifa. Yana farawa ne daga wani state zuwa wani state, daga wani state zuwa wani state, sai mahaifa ta yi kuka. Idan mahaifa ta yi tana kuka bata samu ciki ba, ba jini ya fito ba, ba da jinin ake ƙirga mana ba, ba da jinin jariri yake cin abinci ba, da jinin nan da shi ake ƙirga idda. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ba shi yasa aka ce jini ne ake ƙirga idda ba, da shi mace take rayuwa. To ya mutu. To muna ganewa? A matsayin shi ne yake fita a matsayin al'ada ko? Wannan shimfiɗan sai ya karkaɗe tas, saboda lokacin ya kamata ya ɗau ciki ya wuce. Muna ganewa? Ita haila wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Wacce ta fara ba lalle ta riƙa yi duka wata ba. Idan mace, yanzu na san iyaye da yawa suna tambaya, idan mace ta fara haila, muna ganewa? Mace na fara haila, ta fara haila, jini ya sauko, sai ki wata za ta yi shekara 2 cur, normal ne, shekara 2 bai dawo ba. Kar ki damu. Mun gane wannan? Kar ki damu a lokacin da ta fara ki dinga gani ki ce wai a kullum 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 sai ta yi. Muna ganewa? A ce kullum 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 sai ta yi. Muna gane wannan? To a wannan lokacin ba matsala ba ne, za mu ce kamar normal ko za kai kamar shekara 2 kamar da na faɗa kenan sai a fara. To idan ta zo inda za a ce ta samu matsala, idan ta kai shekara 15 zuwa shekara 16 ba ta samu ta yi haila ba, shekara 15 zuwa shekara 16 ba ta samu ta yi haila ba, wannan ne za ki je ki nema taimakon likita. Mun gane wannan? Za a je a nemo taimakon likita. Sa'annan mace ma fara haila shekara 8, daga shekara da daga okay, daga shekaran ko idan ya kasa shekara 8, akwai abin da ake ce masa premature menarche. To wannan premature menarche din ko precocious, kamar mu a nan yara ba su fiye yin haila shekara 8 ba, kamar yadda na faɗa. Mun gane? Ba su fara haila a shekara 8 ba, yara ba su fiye. Wannan shekarun ba saboda akwai abin da ake ce masa leptin theory. Wannan leptin theory din shine abin da yake sa kitse a jikin mutum, abinci mai daɗi, ana yawan cin protein, shi yake sa shi yayi. To mu kuma a nan sai ki wata ma sai ta yi wata 3, wata 4 bata ci nama ba. Haka ne ko? To wannan abun yasa ba sa girma. Sai ki ga yarinya yanzu a nan area shekarar ta 15, 16, 18, sai ki ganta kamar mai shekara 12. Kun gane? To irin wa'annan ne zaki same su ba sa haila da wuri, sai ya kai shekara 15, 14, 15 haka zaki ga kafin wata ta fara haila. Mun gane wannan? Sannan yanzu mun leptin yake bunƙasa sai su balaga da wuri. Wannan leptin ne yake sa su balaga da wuri, amma mafi yawanci an fi fara balaga ne, watan haila shekara 11 zuwa 12 zuwa 13 zuwa 14. Amma idan ta kai shekara 15 kamar da na faɗa, a kai ta asibiti a je a san matsalolinta. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawwa, ya mace abun kulawa ne ƙwarai da gaske. Idan ta fara haila, za ki zo ki ga ana sa pad. A nan yawanci na sani yawanci ana wahala a samu pad. A ce yarinya za a siya mata pad, wata tana da 'ya'ya mata, iyayenmu maza ma wasu ma ba sani suka yi ba, ba kulawa suke yi ba. Saboda haka za ki samu tsumma. Idan kika samu tsumma, tsumman ki na tsohon kaya ko waye, sai ki samu toka na itace. Ban ce tokan kurfo na gawayi ba. A samo tokan itace wanda ake turawa itace, ki auna gwangwami 6, ki tankaɗe shi, ki sa shi a bucket. Idan kika sa shi a bucket, sai ki jiƙa shi kamar ƙarfe 4 da ruwa ya cika bucket ɗin. Gwangwamin toka na itace.
Guda shida gwangwamin alale, sai ki sa shi a bucket zuwa ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 8, yayi awa 4. Sai ki zo ki tsiyaye ruwan dotin ƙasan ki zubar. Wannan ɗin sai ki kwashe, ki zo ki jika su, ki jika pant ɗinki, brassiere ki da underwear ki da wannan tsumman karan da zaki haila da shi. Idan ya kwana, sai ki matse su, sai ki mai da su ruwan omo ko ki wanke da sabulu, sai ki shanya a rana kata, sai ki naɗe su, ki killace su, ki ajiye. Mun gane wannan? Ki naɗe su, ki killace su, ki ajiye. Idan kika zo zaki haila, sai ki ɗeba su, ki ɗan shashafa a gaban ki man zaitun ko man ɗanyen kwakwa kafin ki naɗe tsumman kuma sai ki sa. Idan kuma pad ne, sai ki ɗiɗɗiga a ciki kafin ki sa, saboda jini idan ya daɗe baki cire shi ba, ƙwayan cutan kuma yana sake zama wani abu, kuma ya sake koma miki al'aura, ya zo ya samu matsala. Mun gane wannan? Sannan ki riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kina tsantsama gabanki. Idan kin yi askin hammata, kika yi askin gabanki, ki samo tumatir ko ki samo lemun tsami ko ki samo lemun zaki ko ki samo cucumber nan da kika sani, a goggoge wurin, a goggoge hammatan nan, a goggoge gaba ɗaya. Idan aka goggoge wuraren gaba ɗaya, sai a zo a ciccire. In kika goge wannan wuraren, sai ki nema mai, sai ki sa, sai ki nema man da nake faɗa, ba man gyaɗa ba fa, na ce man zaitun ko man ɗanyen kwakwa. Mun gane wannan? Sai ki shashafa wurin, ki tsaftace wurin, ki kula da yin lalle. Lalle, don Allah mata mu dawo da yin lalle, a dawo da lalle. Lallen dukkan fa ko da ke layya aka yi shi yasa, ko baka ba ne, amma dai ku duba, a dinga yin lalle. Gaskiyan al'amari, a dawo da lalle, a dawo da haiban lalle. Lalle kuma ba zizarawa ba, lalle na gaske. A riƙa yi wa yara lalle don Allah, a rufe kafansu, yana taimakawa sosai. Mun gane wannan? Sannan ki riƙa wanke pant ɗinki kina sawa a rana. Pant a nemo na cottons. Muna ganewa? A nemo na cottons. Sannan alamun ciwon sanyi da zaki kama, ki sani, ki taimaka wa 'ya'yanki tun daga karama. Na faɗa, akwai ƙaiƙayin gaba, fitan farin ruwa kamar kunu ko nono ko kindirmo, akwai yellow yellow ruwa ko namu yana fita kamar dusa dusan awara, akwai mai zare zare, akwai mai majina mai ƙarni, akwai fitan iska a gaba, akwai kuraje manya, akwai ƙanana, akwai ƙasan maran ki na wani abu ne ga motsi kamar mai ciki, yawan ciwon baya, wani lokacin zaki ga hannunki yana sanyi, kafanki na sanyi, wani lokacin zaki ga wani abu na miki yawo a jiki kamar kiyashi, yawan warin baki, ƙaiƙayin ido, zuban gashi, motsewan fata, fatan ki ya lalace, suna nan da yawa da dama. Ko a nan da haka ma akwai darbejiya, akwai darbejiya a riƙa tafasawa, ana son zuma kina sha, kina kuma tafasawa, ki bar shi ya sha iska, sai a riƙa sa kina shiga ciki. In kika shiga ciki, riƙa kula da pant ɗinki da faɗa ka, in Allah ya za a samu sauƙi. Wannan kenan. Ana ta gaya min toka tuntuni, lokaci ya zo, lokaci ya zo. In dai darasi ne na mata, yana daɗewa sosai gaskiya, yana da yanzu ma dai na yi rushing ne kawai don kai wurin kan gaba, amma dai abubuwa da yawa mun ga. Amma dai na san daga yanzu dai kun dan ɗauki abin da za ku ɗauka, ko ba ku ɗauka ba? Tsakanin da Allah kun ɗauka? Yawa. Kuma don Allah a riƙa kulawa da kitson yara mata, a riƙa kulawa da kitson yara mata. Tafin kafan mace yana da alaka da mahaifanta. Mun gane wannan? Wannan cututtuka da na faɗa duka, su kaikayin gaba, su meme nan, idan ya yawa jikin mace, sanyi ya dawo, kun ga wurin ga gashi, ga duhu, ga waye, idan ya zo ko cuta ya kama shi ne ke buɗe mace. Musamman wannan tusan gaban, zaki ga wata yarinya kankanuwa ne ma tana tusan gaban, sai ya buɗe al'aurarta, sai ya lalata ta, kuma wallahi ba taɓa zina ba. In aka je ba a san maganin sa ba, yara ba sa iya faɗan matsalolin su wa iyayensu. Kina koran su kaman kare, kina koran su kaman kare, har a kai ta aure ba a san matsalar ta ba. Kina ta siyan dibulon da gado da leda, a je a koro ta, a je a bata mata suna ce yarisa ne, kuma ba ta taɓa zina ba. Mun gane wannan? Don Allah mu kiyaye, iyaye mata mu kiyaye da wannan. In akwai tambaya, yi tambaya, sai mu san inda dare ya mana kuma.